الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم يا أيها المسلمين. يومنا ranar 2 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 2 ga watan March 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abubakar ibn Mahmud Gumi tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 112. Iz qala al-hawariyun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
To bayan Allah tabaraka ta'ala ya kira Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam, ya ce ya tuna ni'imar da Allah ya yi a kansa ta yadda ya yi magana yana yaro, sannan kuma mahaifiyar shi ta haife shi ba uba, da sauran bayanai wanda Allah tabaraka ta'ala ya tunatar da Annabi Isa don ya yi godiya gare shi game da wannan ni'imomi da Allah ya masa. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, iz qala al-hawariyun, ka tuna lokacin da hawariyun suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka, shin Ubangijinka zai iya? Wa fi qira'atin fil bawqaniyya a ce hal tastati'u, wa nasaba ma ba'dahu ay taqdiru an tas'alahu, zaka iya tambayar sa an yunzila alaina ma'idatan, ya saukan mana da wata ma'ida da mina sama'i daga sama. In an ce ma'ida ana nihin dining table. Alma'ida alkhawana alaihi ta'amun, tebur ne wanda akan shi akwai abinci, shine ake kira ma'ida. Wala yuqalu innahum bi su'alihim asaru shak, ba a cewa kuma wannan tambaya tasu ta haifar musu da shakka fi imanihim, a cikin imaninsu, bi qudratillahi, da ƙarfin ikon Allah, li'annahum tahta tarbiyati Isa, domin suna ƙarƙashin tarbiyyar Isa alaihi salatu wassalam hina zaka, a wancan lokaci. Wa fihim aidan munafiqun, sannan a cikin su akwai munafikai, kama sai ya zaharu, kamar yadda zai bayyana insha Allah. Qala lahum Isa, sai Isa ya ce musu, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah wajen neman aya irin wannan. Bayan na kun yi imani da Allah, to ku yi haƙuri mana ku bi Allah, sai kun yi wata tambaya wadda tafi ƙarfin ku. In kuntum mu'minina, in ya kasance ku mu'mine ne. Qalu.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Qalu, sai suka ce a'a, mu wannan tambaya ba tambaya ce ta cin mutunci ba ko dan mu kure ka. Nuridu su'alaha min ajali an na'kula minha, mun yi niyyar wannan tambaya ne don mu ci abinci a cikin wannan tebur.
Wa tadma'innu qulubuna, kuma zukatanmu su natsu, bi ziyadatil yaqini, mu ƙara imani, ma annana jazimuna wa muwaqqinuna bi qudratillahi, tare da cewa mun yadda mun amince cewa Allah na da ƙarfin iko alaiha akan haka, wa bi risalatika, da kuma manzancin nan naka mun yi imani da shi. Wani alamu, kuma mu ƙara ilimi, an qad sadaqatana, cewa kai ka gazgata mu fi iddi'a'in nubuwa, na da'awa annabci da kai ka gazgata mu, ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wa nakuna alaiha min shahidin, kun mu kasance akan haka muna cikin masu shaida. Aina shahadu alaiha inda allazina lam yahduruha, mu yi shaida akan wannan ga waɗanda ba su halicci wannan wurin ba, min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'il, li yazdadu almu'minun, dan a ƙara mu'minai, minhum, a cikin su, bi shahadatina, domin shaidar da muka yi. Kun ga in mun kaga in mun tabbatar mun yi maka shaida, bani Isra'ila in sun ji sai wannan ya ƙara su su yi imani. Tatma'in da ma'aninatun wa yaqinan, sai ya zamanto masu natsuwa da kuma tabbaci. Wa yu'minu bi, sai su yi imani saboda wannan tambaya da muka yi. Kufaruhum, wato kafiran su, alaiha, akan wannan tambaya da muka yi. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma ya ce, rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji na ka nuna min ya kake rayar da matacce. Allah ya tambayi Annabi Ibrahim, awalan tu'min, baka yi imani ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace a'a, na yi imani, sai dai zuciyata ta natsu. To su ma suka yi suka ce mun yadda mun yi imani, amma muna so mu ƙara imani da yaƙini, kuma mu yi maka shaida akan abin da ka zo da shi gaskiya ne. Bani Isra'ila in sun ji wannan sai ya sa su yi imani, a samu musulmai da yawa. Qala Isa.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
To kun ga mai kwaɗayin mutane su shiryu ba ya da girman kai, kuma ba zai tsaya ya nema mutanen shi tsauri ba. Nan take Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya roƙi Allah. Sai ƙala, sai ya ce, Allahumma rabbana, ya Allah Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukan mana da kabaki daga sama, ma'ana teburin na abinci daga sama, takunu lana idan, dan ya kasance idi gare mu, li awwalina, ga na farkon mu, wa akhirina, da kuma ƙarshen mu, mimman ya ati badana, wanda zai zo bayan mu kuma ya zama masu idi, wa ayatan minka, kuma ya zama wata aya daga gare ka, ala qudratika wa nubuwati, akan ƙarfin ikon ka da kuma annabtata. Warzuquna iyaha, Allah ka azzata mu da wannan tebur da muke buƙata, wa anta khairur raziqin, domin kai ne fiyayyen mai azzatawa. Kaga in mutum na da imani baya shakkar cewa Allah zai iya yin wani abu, don komai a hannunsa yake. Sauko da abin nan teburin abinci daga sama ba zai wuya ba, amma hankali zai ce ya za a yi a ce wai a saukar da tebur na abinci daga sama, ya wannan zai yiwu? To su saboda akwai imani, akwai gazgatawa, akwai tabbaci, ga kuma annabta. Shi kenan ya roƙi Allah, to Allah ka saukar mana da wannan tebur da suke buƙata. To Allah ya saukar. Qala Allah.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Qala Allah, sai Allah ya ce mustajiban lahu, yana ansa wannan addu'a tashi. Yace ya Isa, inni munazziluha alaikum, zan saukar da wannan tebur da kuka buƙata a kanku, amma fa ga sharadi. Faman yakfur ba'du, duk wanda ya kafirta bayan saukar wannan tebur na abinci, minkum, daga cikin ku, fa inni u'azibuhu, to ni fa zan mishi wata azaba, azaban la u'azibuhu ahadun, Ahadan, wata azaba wadda ban taɓa yi wa wani ba, min alalamin, daga cikin talikai, ai alimi zamanin, wato talikan wanda ke zamanin su, awul alamin mutlaqan, ko kuma alamin halittu gabaki ɗayan su. Fa innahum mashuqun qirdatan, domin an maida su an shafe sun kuma birai, wa hanazirin, da kuma aladu. Walam yu'azibu bi misli zalika ghayruhum, ba a yi wa wani azaba kwatankwacin wanda aka yi musu ba, a ce a shafe wani a canza mashi halitta, su ne na farko wanda aka wa. Wa qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, anna ashadda an-nasi azaban yawmal qiyama al-munafiqun. Lalle mutanen da suka fi tsananin fuskantar azaba gobe kiyama su ne munafikai. Domin kun san su munafikai, Allah ya ce musu innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kafirai suna can kasan wuta, su ne za a yi shimfiɗa wuta da su, sannan a kawo kafirai akan su a dora. To duk wanda ya hau kansu, aka ce kafiri na kan mutum, ai ba tunanin fita kuma. Shi yasa ba abinda Allah yake kamar munafici. To wanne ne munafici? Malamai sun fassara munafici sun ce almunafiqu huwa allazi yazharu al-islam wa yabtil al-kufr. Shi munafiki shine wanda yake bayyanar da musulunci amma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyar shi. Gashi musulmi amma kuma yana kyamar musuluncin da musulmai, amma koyaushe in ya zo cikin musulmi sai ya nuna shi musulmi ne na ƙwarai, ana mu'amala ta musulunci da shi, amma a can cikin zuciyar shi bai yarda da musuluncin ba, kuma yana ha'intar musulmi. To wannan shine ake kira munafiki. To shi wannan munafiki gobe kiyama Allah zai mashi azaba mafi muni, yana san suna can ƙasan wuta. Allah ka tsare mu. Wa man kafara, da kuma wanda ya kafirta, min ashabil ma'ida, daga cikin mutanen wannan tebur din, wa ali fir'auna, da kuma iyalan fir'auna, da ali fir'aun, su ma waɗanda suka karyata, dukan su su ne suka fi kowa fuskantar azaba gobe kiyama. Wa nazalatul mala'ika biha, sai mala'iku suka saukar da wannan tebur, mina sama'i, daga sama. Alaiha sab'atu argafa, akwai argafa guda bakwai. Abinda ake kira argafa, ai kun san gurasa, wannan abin nan falle na gurasa shine ake kira argaf, ko kuma ya zamanto cewa ragif kai, ko kuma ya zamanto cewa plate aka sauka musu da tebur, amma akwai plate na abinci guda bakwai wanda su ɗauko su ci a ciki. Wa sab'atu ahwat, da kuma kifaye guda bakwai, wato abincin da kifi aka sauka musu da su, ba nama ba, aka kawo musu kifi daga sama. In ka ce ya aka yi aka samu kifi daga sama, ya kai ka same shi a ƙasa? Yadda aka yi ka same shi a ƙasa, haka aka samu wannan kifi daga sama. Kuma kifin ba mu sani ba shin soyayye ne ko gasasshe ko dafaffe, amma dai gashi a cikin abinci. Wallahu alam. Yana iya da dafaffe ne, in ma dafaffe ne ba abin mamaki ba ne. Kai ya aka nuna kai ya aka yi kasan fasahar ka dafa abinci? Sannan ka ce suwaye suka dafa, ba gaya mana ba. Amma abu ne mai wuya dafa kifin? Ko nan duniya da kake ɗauka ka sa wuta ka dafa, kake dafa shi, ba dai kawai kana gani yana dafuwa ba. To haka wannan kifi in dafa shi aka yi a dafaffe ya zo, in gasa shi aka yi gasashe ya zo, in soya shi aka yi soyayye ya zo. Haka dai aka ɗora masu da filet guda bakwai, kowanne da kifi a kai. Fa aka lumin ha, sai suka ci daga wannan teburi, hatta shabi'u, har sai da suka ƙoshi. Qalahu Ibn Abbas, dan Abbas ya faɗi wannan magana. Wa fi hadisin anzalatul ma'ida min sama'i, a cikin wani hadisi an ce wannan tebur ya sauko ne daga sama, khubzan, wata waina ne aka sauka musu da su, wa lahaman, da kuma nama. Da kun ga yana iya yiwa da kifin da nama aka hada musu, kamar yadda kai ma kake yi a duniya. Wa umiru, sai aka umarce su aka ce to ku ci, amma fa da sharadi, Allah ya hunu, kada ku yi yaudara, wala yadda kuma ligadin, kuma kada ku aje dan gobe. Shine sharadin da aka yi musu. Kun ga wannan tebur na abinci da kuka buƙata, eh, za a sauka muku da shi, amma da sharadi. Na farko, kada ku yadda ku ƙaryata, ku yi imani ku yadda. Sannan kuma dukkan wannan tebur na abinci da aka kawo, ku ci abinci ku ƙoshi ku bashi, kada ku ce za ku aje dan gobe, dan kila za su ji abincin da daɗi. To komi daɗin shi ku ci, amma kada ku aje dan gobe. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Shikenan sai aka sauka musu da wannan tebur.
Da suka ci suka ƙoshi, fahanu, sai suka yaudara, wadda shiru, sai suka aje. Sanadiyar aje wannan da suka yi da yaudarar da suka yi, fa masahu qidatan, sai aka shafe su, aka mai da su birai, suka koma birai. To ko su ne birai suka ta haihuwa har zuwa yanzu wanda ake ganin biri ya kama da mutum, wallahu alam. To haka dai Allah ya mai da su birai. Don me? Saboda sun saba. Wa nazirin, da kuma aladu. Allah ya tsare mu. Su salasata ayyamin, sai suka rayu kwana 3, sun mahalaku, sannan aka halaka su. Allah ka tsare mu. Domin duk al'ummar da suka nemi Allah ya saukar musu da wata aya, in ya saukar da wannan aya suka ƙi bin umarni da sharaɗin da aka sa musu a wannan aya, to Allah halaka su yake. Kun ga mutanen Annabi Salihu, su ma da suka nemi cewa Annabi Salihu ya hidda musu raƙuma daga cikin dutse, suna ganin abin ba zai yi ba, wai sun jaraba shi ne dan su kure shi. Yayi addu'a, raƙuma ta hito daga cikin dutse. Aka ce to da sharaɗi za a raba ruwan shan ku kashi biyu, yau naku, gobe nata. Idan kuka zo ran da yake naku ne, ku ɗibi wanda za ku sha yau, ku aje na gobe. Kada ku bari ku ce wai sai gobe ku zo ku yi da ita. Yau naku ruwan, gobe nata. Suka ce suka yadda. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam shi ma yayi addu'a, raƙuma ta hiro daga cikin dutse. Wannan sharaɗi su ma suka karya shi. Daga ƙarshe ba sai suka ce wai ya za a yi da su da dabba suna canjin lokuta, a ce ita kaɗai an ware mata yini ɗaya? Su ba su yadda ba. Suka haɗa baki su sai sun halaka ta. Wani shakiyi cikin su, wai sunan shi Ƙuddar, sai ya ce shi zai halaka ta. Yana halaka ta shi su ma sanadiyya haka Allah ya halaka su. Duk al'ummar da suka nemi Allah ya saukan musu da wata aya, in ya saukan musu da aya suka ƙi imani, to Allah halaka su zai. Allah ka tsare mu. Mu dai yanzu mun gode ma Allah subhanahu wata'ala, annabin mu ya tahi, amma dokoki da abubuwan da ya umarni alqur'ani ɗin nan da ya ban mana suna nan. Saboda haka ba wanda zaka nema ya kawo maka aya. Malami ma an kace ya kawo maka aya ba zai iya ba. In ya jefa kan sai ce zai kawo maka aya kuma, to tsakaninku ne. Allah ya tsare mu. Da mu annabi mu sallallahu alaihi wasallam ma ya roƙan muna Allah cewa kada a halaka mu kamar yadda ake halaka al'umma baya, wanda za mu zo mu gani nan gaba insha Allah. Waskur iz qala Allah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Waskur, kuma ka ambata, iz qala Allah, lokacin da Allah ya ce ya Isa. Wato wannan tambaya da Allah zai tambaye, zai kira Annabi Isa ya tambaye shi shine ranar kiyama, tawbihan liqaumi, dan ya zargi mutanansa, wal mashhadu amama nazir, da kuma abin da kake kallo a gaban mai kallo, ka annahu yarahu, kamar yana ganin ga Isan ana tambaye shi. Allah ya ce ma Annabi Isa, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhazuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne kace ma mutane ku riƙe ni ni da mahaifiyata abin bauta koma bayan Allah? Qala Isa, sai Annabi Isa ya ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tanzihan laka amma la yaliqu bika, tsarki ya tabbata ya Allah ga abin da bai dace da kai ba, mina shariki, na tarayya, wa gairi, da waninsa. Ma yakunu li, ai bata kamata gare ni ba, ma yanbaghi li an aqula ma laysa li bihaq, bata kamata in faɗa abin da ba ni da haƙƙi ansa ba, in ce a bauta mani. Wannan ba haƙƙi na ba ne, haƙƙin ka ne. Ya zai ce a bauta mani bayan ni na san ban cancanci bauta ba sai kai? Khabaru laysa wali litabyin nawu ne wannan. In kuntu qultuhu faqad alimta. In wannan magana Allah ka riga ka sani. Ta'lam ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke cikin zuciyata.
Wala a'lam ma fi nafsika, Allah ban san abin da ke cikin zuciyarka ba, abin da ka ɓoye shi na abubuwan iliminka. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin abin da yake gaibu, ba wanda ya san gaibu sai kai. Ban yi ikirarin na san gaibu ba, kuma ni ban ce su bauta mana ba, ban ce su bauta mahaifiyata ba. Ma qultu lahum, amma abin da nace musu, illa ma
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ma qultu lahum, ni ban gaya masu komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umurce ni da shi kace in gaya musu. Menene shi? Wa huwa an ibudullaha rabbi wa rabbukum, cewa ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Ban ce musu ni Allah ba ne, kuma ban ce musu ni dan Allah ba ne. Ni dai abin da na gaya musu, rabbi wa rabbukum, shine Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, na kasance ina shaida akan su, na san abin da suka aikata, ai raqiban amna'uhu mimma yaqulun, ina tare da su, ina hana su abin da suke faɗi. Ma dumtu fihim, matuƙar dai lokacin da nake cikin su. Falan ma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi raina, ai qabbaltani bi rafa ila sama'i, lokacin da ka karɓe ni ka ɗauke ni zuwa sama. Kunta anta raqiba alaihim, yanzu kai ne mai tsaro akan su, ka sai kai ne ka san abin da suka aikata, ni ban san abin da suka aikata bayana ba. Wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah mai shahidun halarci kake akan komai, muttali'un alimun bihi, ka san shi kuma kana sanar da shi kuma ka san duk abin da suka aikata. Saboda haka ni ban ce su bauta mani ba, Allah ka san haka. In tu'azibhum
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'azibhum, mat in dai kuma ka yi masu azaba wanda suka tsayu akan kafirci game da wannan aiki da suka yi, fa innahum ibaduk, su bayinka ne. Wa anta malikum, kai kan mallake su, ta tasarrafu fihim kaifa shi'ta, kana jijjuye al'amura a cikin su yadda ka so. La itirad alayka, ba wanda zai kalubalance kai ce Allah ka bari kakkai haka. Wa in taghfir lahum, ha in Allah ka gafarta masu, liman amana minhum, wanda suka yi imani daga cikin su, fa innaka antal azizul Hakim, Allah kai ne mabuwayi mai hikima fi sun'ihi, a cikin abin da suke aikata, amma ni ban da wani ƙarfin iko a kansu. Kun ga wannan ya nuna mana duk wanda ya yarda aka bauta masa to ya shirya tambayar da Allah zai masa gobe kiyama. Kuma akwai malamai da ke yin sakaci wayanda Allah ya jarabe su, suna ganin su wasu ne har suka yadda ana bauta musu. Wasu ma kuma an bauta musu ba tare da sun sani ba, kamar masu kiran shehu in za su faɗi ko wani abu a ce su ce shehu. To shi shehun nan Allah zai tambaye shi, kai ne kace a bauta maka in mutum zai faɗi ya kira sunanka maimakon sunana? To kun san ansa, wanda bai yadda da bautan nan ba Allah zai bashi ikon da zai ba su ansa. Amma wanda ya yadda aka bauta masa, to wannan shi ya san ansa da zai ba da gobe gaban Allah. Amma dai ba a kiran wani in za a faɗi, ba a kiran wani wajen addu'a, ba a roƙon kowa sai Allah. Allah kaɗai ake bauta ma. Duk wanda ya bauta ma wani Allah ya yi shirka, ya yi abin da ba daidai ba. Allah ya tsare mu. Sannan na biyu, wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce bai taɓa kwana yana sallah ba sai sau uku ne ko sau biyu, na manta. Amma ku diba sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wai littafin Sheikh Nasiruddin Albani ne ko? Za ku samu wannan cewa annabi bai taɓa kwana yana sallah ba sai ‘yan lokuta ko guda uku ko fiye da haka. Ya tashi yana maimaita wannan aya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Haka yayi ta yi. An ce ya roƙi abubuwa ne guda huɗu. Na farko ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wannan al'umma mu kenan, al'umma shi kada a halaka su kamar yadda ake halaka al'ummar ta gabata, kamar yadda aka halaka wayannan mutane. Allah ya ce na an shi wannan. Na biyun su cewa kada yunwa ta kashe mu. Allah shi ma ya ce ya anshi wannan, yunwa ba za ta kashe mu ba, duk yadda za a kada za a raya, Allah zai kawo mana sauƙi. Ku diba da yadda 'yan kasuwa suka tsawwala, suka yi ta sayan kaya suna ɓoyewa, har da matan aure su ma a cikin gidaje suka zama 'yan kasuwa, suna sayan masara da shinkafa suna ɓoyewa don su yi tsada su saida. Amma ku diba sauƙin da Allah ya ba mu. Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Allah ya roƙi shi Allah cewa kada yunwa ta kashe mu, saboda haka duk yadda za a kada za a raya, yunwa ba za ta kashe mu ba. Kada ku ji tsoron wannan, mu dai ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah kamar yadda ya dace. Na biyu kenan. Sannan na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya roƙi Allah, manzon Allah ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa kada kafirai su samu ƙarfin iko akan mu, ya zamanto ba mu da ta cewa kafirai su samu ƙarfin iko akan musulmi, ba abin da za mu iya. Allah ya ce shi ma ya ansa. Shi yasa kuke ganin duk yadda za a kada za a raya, musulunci nan yana nan kamar yadda yake. Kuma Allah zai ba muminai masu ƙarfin imani su riƙe wannan addini har su kai shi inda ake buƙata. Wannan addini ba zai tarwatse ba. Allah ya yi alƙawarin zai tsare shi. Wannan alƙur'ani Allah ya yi alƙawarin zai tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah zai tsare wannan alƙur'ani. Saboda ka ba wanda isa ya ce a kawar da shi a doron ƙasa. Kun san Yahudu sun yi ƙoƙari su ga cewa sun ɓata wannan alƙur'ani, ya zamanto ba mu karanta shi, bai yi gare su ba. Akwai wani lokaci da suka yi ƙoƙari cewa har ya fara tasiri maganganun, waɗansu har sun fara tunanin cewa hakan ya faru, cewa wai waɗansu hadisai wanda suke magana kan jihadi a daina amfani da su. To da har sun fara wannan maganganu, amma Allah ya hana. To saboda haka manzo Allah ya roƙan mana Allah cewa kafirai Allah ba zai ba su tasalludi akan mu ba, kuma Allah ya anshi wannan addu'a. Na huɗu, manzo Allah ya roƙi Allah cewa kada mu riƙa kashe junanmu. A zo a ce musulmi ya riƙa kashe ɗan uwan shi musulmi. Manzo Allah ya roƙi wannan, Allah ka tsare al'umma ta kada su riƙa wannan. Allah ce ba an shi wannan ba. Ku diba wannan abu, ku diba yanzu yadda musulmai ke kashe musulmai yan uwansu. Wasu ma har da niyyar cewa wai suna aikin ƙwarai, suna jihadi, suna kabbara, suna kashe mai la ilaha illallah. Ba mu san menene hikimar wannan ba. Ina fata mun gane. Kun ga dai wannan duk addu'o'in nan da manzo Allah ya ansa yayi guda huɗu, dukan su Allah ya amsa mishi. Amma wannan cewa kada al'ummar musulmi su riƙa kashe ƴan uwansu musulmi, Allah ya ce ba mu san wannan ba, ba mu san menene hikimar da ke ciki ba, Allah kada ya sani. To Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙin wannan fitina. To shi yasa wannan aya, kila in kana da wata buƙata wurin Allah kai ma ka yi ta. Wani hadisin kuma an ce manzo Allah ya je Masjidil Ijaba. An ka je Madina akwai wani masallaci wanda ake kira Masjidil Ijaba. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wannan masallaci, yayi doguwar sujuda kuma yayi doguwar addu'a inda yake roƙon Allah wa'annan abubuwan da na ambata guda huɗu. Kuma duk Allah ya amsa masa wa'annan guda uku, amma ɗaya ne Allah ya ce dai bai amsa ba. Shi yasa ake kiran wannan masallaci ma da Masjidil Ijaba. Kuma wannan aya wani mutum ya taɓa ce min shi ko yana son ya tafi aikin hajji, amma ya rasa yadda zai yi, wace addu'a ce zan bashi yayi? Sai na ce mashi ka je ka duka wannan addu'ar kamar yadda annabi yayi. An ce manzo Allah ya kwana yana sallah ne, da ya karanta Fatiha wannan sura yake karanta, in tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yayi doguwar tsayuwa yana maimaita wannan aya. Ba a gaya mana bashin sau 100 ya maimaita ko sau 1000 ko sau nawa, kada dai ka hadda kanka. Amma manzo Allah ya maimaita wannan. Da ya ruku'u ma wannan aya dinga maimaita, duk da akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana shi ni in karanta alqur'ani raki'an aw sajidan, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce yayi doguwa sujuda kuma yayi doguwa addu'a. A sujud da yake yi wannan abin nan, wannan in yayi ruku'u ma wannan aya yake karantawa. In ya je ya taso daga ruku'u ya je sujuda, ita kuma wannan aya yake ta karantawa. Da ya ƙara sallar shi, da ya ɗaga hannu, wannan aya da ya ta maimaitawa, ya ɗaga hannu, amma manufar shi cewa Allah kada wannan al'umma ta mu a halaka ta. Shi yasa kun ga Allah ya yi mana jinkiri, baya halaka waɗansu al'umma, sai dai akwai jaraba da Allah zai riƙa yi mana, akwai girgizar ƙasa, Akwai waɗansu cututtuka, akwai bala'o'i da suke samun mutane don su dawo kan hanya. Zahara al-fasadu fil barri ko bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarshudun. Barna da ta bayyana a tudu da teku don a ɗanɗana ma waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki, domin ko za su dawo kan hanya. Saboda haka Allah zai riƙa jaraba mu da fitintunu daban-daban wanda sa mu dawo kan hanya. Amma Allah ya halaka mu gaba ɗaya, a ce an darkake waɗansu mutane an halaka su saboda sun yi wannan laifi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya tausaya mana, ya roki Allah kada Allah ya mana haka, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma aiko ka ba face rahama ga talikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare mu, ya roƙan mana Allah kuma Allah ya karɓa. Allah mu gode. To saboda haka mu yi taka tsantsan, mu bi abin da Allah ya ce don Allah ya sama mana sauƙi. Amma za mu riƙa haɗuwa da jarabawa. Wanda ya haƙuri zai ci jarabawa, wanda ya kasa haƙuri kuma shi ya taɓa. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce qala Allah.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
To bayan Allah ya mai wannan tambaya, ga kuma ansar da ya ba da. To sai Allah ya ce kuma duk wannan a ranar kiyama fa ake ma Annabi Isa wannan tambaya zai amsa. Kun ga kenan gobe kiyama an nuna mana kafin a yi hisabi a kowa hukunci abin da ya aikata, akwai wanda za a tambaya. Tunda Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna sai wanda aka sai mun tambayi waɗanda aka aiko annabawa zuwa gare su, sannan su manzannin nan kuma su kuma tambaye su. Kaga Allah ya mana tambayoyin ba ta wannan ya nuna kenan tambaya biyu za mu ansa. Za mu ansa ɗaya a kabari, sannan ta biyun sai gobe kiyama. Allah ka kawo mana sauƙi. Sai Allah ya ce qala Allah, sai Allah ya ce haza yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su. Su masu gaskiyan nan lahum jannatun, suna da wata aljanna tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana a ƙarƙashin ta, halidina fiha abadan, kuma za su dawwama cikin aljannan nan har abada ba mutuwa. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su saboda da'a da suka yi masa. Waradu anhu, su kuma sun yarda da Allah saboda ladar da ya ba su. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wala yanfa'ul kazibina fid dunya sidquhum, masu ƙarya ma ba za a gaskiyarsu ba za ta amfane su a nan duniya ba, balantana ma in an zo lahira. Fi ka kuffari, kamar kafirai, an yu'minu inda ru'yatul azab, wanda za su yi imani lokacin da suka yi saka azaba, to wannan Allah ba zai anshi wannan imani nasu ba. Kafiri rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin, kafiri da yawa suna gurin da dai sun zama musulmi an je kiyama, saboda yadda sakamakon da za su gani wanda Allah ya ba su. Kuma yana iya yiwuwa ma nan a duniya su yi gurin su zama musulmi saboda wani sauƙi da suke gani musulmi Allah ya ba su. Akwai wani wanda ya yi sha'awar musulmi, ya ce ka gani musulmi in ɗan uwansa ya rasu ba wani kuɗi da suke kashewa, kawai za su rufe shi sai ya ko su je su za su naɗe shi su je su rufe. Amma mu gashi idan ɗan uwanmu ya mutu mu ta tara kuɗi muna zuwa muna kashe kuɗi, shi talauci ya ishe shi ga kuma ubansa ya mutu bai da kuɗin funeral ceremony, saboda haka ya rasa yadda zai yi, shine sai ya sha'awar musulunci. Allah ya sa musulunta, domin addinin mu na musulunci mu komai sauƙi gare shi, babu wahala. In ka mutu a je a sawo yadi a rufe ka, a yi malika ni a zo a rufe a huta. Abinda ka bari shikenan sai a raba magada, in kuma baka ba komai ba ka huta. Kun san babu wanda zai ji saukin tafiya lahira in talauci. Ko ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba? Ma'ana shi hadisin manzo Allah ya ce dan adam na kin talauci, amma talauci ya yi mai saukin hisabi.
To ka je lahira baka da wani abin da za a ce ai maka hisabi akai, baka da kuɗi. Abin da kaɗai za a tambaye ka yanzu, aikin da ka aikata. Mun baka lahiya, mun baka ƙarfin jiki, me ka aikata da shi? Baka ta cewa Allah bai baka abinci ba, domin kila ko kana talaka za ka samu wani wataran ya baka abinci, wataran ka fito kana yawo ma za ka samu wani ce, "Malam, bismillah," in an rage an baka. Ga duk Allah ya ciyar da kai. To da Allah ya jarabe ka da wannan talauci, ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya maka, ka bi Allah, in ka yi haka mako maka aljanna ne. In kuma ka butulce ma Allah, to za ka zama daga wuta zuwa wuta. Allah ya tsare mu. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Mulku samawati wal ard, tasarrufin sammai bakwai da ƙasa, lillahi, na Allah ne. Ai haza'inul matar, taskar ruwa wanda ba ta da tsiro, war rizqu, da arziki, wa gairi hadu a hannun Allah yake. Kun ga wata ran da lokaci ya yi sai ga Allah ya saukar da ruwa. Da Allah ya saukar da ruwa, ƙasa da ta mutu sai ta rayu, sai ka ga tsiro yana fitowa. Wani lokaci ma za ka ga ciyawa ta fito, ta bushe, ta faɗi, a tattake ta, ba a ganin komai. Wani lokaci ma a sa wuta a ƙone, kaga fili an ƙone shi ba komai, amma ana rafka ruwa sai ga wannan ciyawa ta hito. Ya kai Allah ya ɓoye irin? To Allah ya ɓoye irin ne da ƙarfin ikon shi da tasarrufin shi, ba wanda ya ya kawo da wannan iri da inda yake. Wuta ma ba ta da ikon ta taɓa shi, za ta bar shi a haka, in an yi ruwa ya hito yadda Allah yake so ya tsiro. To duka wannan na Allah ne. Wa ma fiha da wa ma fihin, da abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasa. Atabiha, ya zo da ita ne ta galiba ligar ƙa'il da ya ce ma an rinjayar da abin da ba shi da hankali, domin wanda bai da hankali ya yi yawa. Domin ka ce ma fi na ma ɗin nan ya ƙoshi duk wata halitta wadda ba ta ɗan adam ba. Kun ga ga kiyashi, ga tururuwa, ga gizo-gizo, ga sauro, ga kyankyaso. Ku diba duk irin halittar nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yi, sannan ka zo ka haɗa ka da kai mutum. Sannan ku diba ciyawa da sauran itace, ya za a haɗa mu da yawan su? Ba za mu kai ba. Sannan ka liya shi ko ƙasa, in aka ce ka kirge shi, kaga ba san iya adadin ƙwayar da ke ga ƙasa ba, baka san iya adadin ƙwayar da ke ga yashi ba. Saboda haka ashe sun fi mu yawa. Shi yasa Allah ya kawo ma don a rinjayar da wanda bai da hankali. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai ƙarfin iko ne akan komai. Wa minhu isabatu sadiq wa ta'zibil kazib, daga ciki baiwa mai gaskiya lada kuma ya azabtar da makaryaci. Fasura ba da bi amril mu'minina bi ifa'il uqud, sura ta fara ta umarci mu'minina su cika alƙawari. Wa hatamat bit tanbihi ala anna lillahi mulku samawati wal ard, kuma ta ƙare da faɗakarwa cewa lalle Allah shi ke da tasarrufin sammai bakwai da ƙasa, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai ƙarfin iko ne akan kome. Hatta la yatahawanu fi qiyam bil muhafaza ala al uqudi, har yadda mutane kada su yi sakaci wajen tsayuwa da kiyaye alƙawuran da suka wa gairi da waninsa, min al mawasiqi bainahum, daga cikin alƙawuran da suka yi tsakanin su, wa bainal lahi, da kuma Allah. Kun san mun ɗauki alƙawari da Allah zan bauta masa, sannan kuma alƙawari da muka ɗauka tsakanin mu da ƴan uwanmu, aw bainan nasu, ko kuma tsakanin mutane, bayar tafi'una bi zalika duniyan wa sai su ɗauka saboda wannan duniya da lahira. Matukar ka cika alƙawari da ka ɗauka tsakaninka da Allah, kuma ka cika alƙawari tsakaninka da mutane wanda ka ɗauka, to Allah zai baka ɗaukaka. Domin duk wanda ka yi masa alƙawari ka cika, sai ya girmama ka. In kuma ka saba alƙawari, to mutuncin ka zai zube, kimar ka za ta zube a idansa. To haka Allah, in ka saba alƙawarin da ka yi masa na bauta masa ba tare da ka yi shirka da shi ba, to girman ka zai zube a hannun Allah. Allah ya tsare mu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai. To kuma lokaci yayi, abin muka karanta daidai Allah shi ba mu lada. Kuskure da muka yi wannan daga gare mu ne, Allah ka gafarta mana shi. Allah ka dube mu da idon rahma bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Na'am. To ya tambaya akwai. Ita ma ga alama nan. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk. Cikin ruku. To in kai dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba za a ce kai laifi ba. Amma ka riƙa karanta aya a cikin Alqur'ani ko a cikin ruku ko sura, an hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana ne in karanta ayar Qur'ani raki'an aw sajidan, ina cikin ruku'u ko cikin sujuda. Amma da zaka zo kai ma ka karanta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, in kai haka ba a ce kai laifi. Amma ka zo ka yi addu'a cikin sujuda ka karanta ayar Qur'ani, malamai sun ce kada kai haka saboda wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma malamai sun yi bayani, to ai akwai ayoyi na Alqur'ani mai girma wanda addu'a ce, kamar irin rabbana atina fid dunya hasana, kamar su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, kamar su rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana da sauransu. To mutum zai iya yin su a cikin sujuda ko ba zai yi ba? Wasu ka ce to har in za ka yi ta a cikin sujuda, amma kada ka yi da niyyar karanta Alqur'ani mai girma, sai dai ka yi da niyyar addu'a. Ka ɗauki wannan a matsayin addu'a kana yi, amma ba a matsayin kana karanta Alqur'ani mai girma ba, saboda aiki da wancan hadisi, mana ani rabbi an aqra qur'ana raki'an aw sajidan. Wallahu alam. Amma in ka tashi kana da wata buƙata, ka karanta Fatiha, ka dinga in tu'aziban fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz hakim. Kai tai kai dogo tsayuwa, in kai ruku'u ma kai dogo, ka taso daga ruku'u ka je sujuda, kai doguwar sujuda, ita ma kana wannan. In ka gama ka daga hannu, shi ma ka sake maimaita aya sau da yawa. Abinda kake tunani a zuciyarka kana ƙudurin ga abinda saboda shi kai haka, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka, ba sai ka faɗa ba. To ana fata in Allah yadda Allah sai ya ansa. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Zaka iya salatin Ibrahima a cikin sujuda, kuma zaka iya yin wanda yake ba na Ibrahimiya ba. Malamai sun yi saɓani wani hadisi ne yafi gajarta bayan Ibrahimiya. Wasu sun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wasu kuma sun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Amma mafi yawan malamai sun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim salati ne wanda ba albarka cikinsa mai yawa. Wanda ya yi albarka shine wanda kai dogo kamar Ibrahimiya, ko kuma kai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, yafi. In kana son kai gajeren salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sannan kuma in kana son kai wanda ya yi kamar yadda malamai suka ambata, sai kai Ibrahimiya. To bayan ka yi Ibrahimiya sai ka roƙi Allah bukatunka. Amma wannan ya fi kyau ka yi ta a sallar nafila, domin kaga sallar farilla liman ba zai tsaya bai zai yi dogon ruku'u ba saboda mutane da yawa wanda suke biye da shi. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna sallah sai liman ka sauƙaƙa, akwai tsoho, akwai mai rauni, akwai marar lafiya, akwai mabukaci. Wani kaga in kai doguwar sujuda ka takura masa, daga nan sai ya riƙa jin haushi, ya daina tunanin sallah ma sai kai ke jin haushi, kaga abu ya ɓaci. To in kana son kai irin wannan addu'a ta buƙata, ka yi ta a cikin sallar nafila. Don sallar nafila ko da a dare ɗaya kai raka'a biyu ya isa. Kila ce ka fara bayan sallar isha, ka yi dogon karatu, ka yi doguwar sujuda a cikin sallah raka'a biyu dai sujuda huɗu kenan ko kana yi gari ya waye, ba kai laifi ba. Amma kaga sallar farilla in ka yawaita dogon ruku'u ma wasu malamai sun ce sai ka yi ba'adi domin ka yi ƙari cikin sallah. Allah ya dace da mu. Amma lalle za ka yi yin Ibrahimiyya ko wanda ba Ibrahimiyya ba, ka roki Allah. Na'am. Eh? Eh, a'a, to ai shi ruku'u wa'azimu fihi rabbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku girmama Ubangiji a cikin ruku'u. Kamata ya ce subhana rabbil azim wa bihamdihi, ko kuma kai a mai ni a subuhun qudus rabbul malaikatu wa ina jin shine. Sannan kuma kai kana iya yin addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da Idza jaa nasrullahi wal fathu ta sauka, Aisha ta ce radiyallahu anha yana tawilin Qur'ani, in yayi ruku sai ce subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Haka nan in yaje sujuda subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ghfirli, sai ya roki Allah. Da duk kana iya Allah ya datar da mu. Shikenan. To muna roƙon Allah ya rufa mana asiri duniya lahira. Allah ya gafarta mana zanubanmu. To an rama bismillah muna addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلاع الدين وغلبة الرجال.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.